Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Officer.
Ranka daɗe.
Barka da warhaka.
Ya welcome.
Wato ka matuƙar burge ni da ƙwazonka da haka iya kamo mutum babba mai laifi kamar cuta.
Ana ba komai bane ai.
Amma sai dai wani abu nake hange. Baka tararradi ko kuma jin tsoron irin kaidi ko makircin da za su iya biyo ka da shi daga baya?
Ka san duk mutumin da kaga ya miƙe kafa yana tsula tsiyarsa, to hukuma ita ta ɗaga masa. Amma duk lokacin ta buƙace shi, to tana iya samun sa ko a raye ko a mace, dole ya zo hannunta. Kuma ka san gaskiya koyaushe akan ƙarya take. Da haka duk lokacin da shi mai laifi bai ji tsoron aikata laifi ba, so shi kuma mai gaskiya ba zai ji tsoron kama shi ba.
Haka ne, ka ce wani abu.
So have a seat mana.
Not really, tare, okay, good. She's even here, matata kenan. Ana, wannan police officer ne.
Sannan ka dai.
Yawa, sannu.
Wato mutum ne mai ƙwazo da kuma jajircewa.
Kwarai kuwa, ko jiya da dare ma na kalli ana hira da shi a gidan TV. Barin je mana oda ko?
Ya kamata. Bismillah. Me kake kallo?
Ano, ka gane, wato irin ka burge ni saboda ka iya samun mace nitsatsiya kuma ga kunya.
Haka ne, inspector. Na gode.
Thank you.
Sai an jima. Me kike kallo? Tambaye ki nake, me kike kallo? Tambaye ki nake, me kike kallo?
Babu.
Babu.
Hello?
Hello, labai, ana ce.
Ana, lafiya?
Dan Allah ina buƙatar ɗauki daga gare ka, barayi ne suka shigo min gida. Ina ji ya ji motsinka ne ya gudu.
Da fatan bai miki komai ba.
Babu abin da ya min. Sai dai ka yi haƙuri da kiran gaggawa da ne maka.
Ba komai.
Gidan nan ni kaɗai ce a ciki. Kuma gashi bashi baya gida.
Me kuma kike da buƙata, kuma me ya faru?
A'a, ina zaune ne a cikin falon nan. Sai na tashi na je na kulle ƙofa. Bayan na rufe ƙofa na dawo na zauna. Sai na gan shi a tsaye a bayana kamar yadda kake tsaye a bayana a yanzu.
Na ji, sai aka yi yaya?
Don haka na baka izini, za ka iya shiga ga duk abubuwan da suka faru a ciki. Tun ranar da ka rabu da ni, Na waye gari ban ganka ba. Ni na zaton ka rabu da ni ko in ce mun rabu. Na gode da wannan kira da kama. Wannan kiran naka na tabbatar min cewa ba gudu na kai ba.
Abin da ya faru tsakanina da ke a wannan daren bai dace ba. Na ji kunya sosai. Kuma daga yau ba za mu sake haɗuwa ba.
Hello? Yes, doctor. Saboda me? Shi kenan likita, zan zo tunda kana son gani na, babu damuwa. Yau Lahadi? To sai na zo.
Ana, me ya faru?
Ba komai.
Ana, me ya faru ne?
Dama likita ne ce na son gani na.
Yana son ganin ki. Me ya faru? Me ya gaya miki?
A binciken da muka duba muka gano kina da juna biyu. So, amma ba wai maganar juna biyun ce ta sa na kira ku ba. Da alamar kansa ɗinki ta dawo. Amma kada ki damu. Akwai wani asibiti a Dubai. Ina da hanyarsa. Zan so in yi miki hanya ki je ki gansu. In Allah da za ki samu sauƙi. Saboda asibitin akwai waɗanda suka fi ki ma irin wannan cuta taki wadda tafi ƙarfin taki ma sun warke a asibitin.
Yanzu likita, kana gani ina da sauran ragowar lokaci da zan fita yawon neman lafiyata?
Eh to, gaskiya dai in ba a hanzarta ba nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci komai zai iya faruwa. Tabbas.
Likita, na gode.
Ama, ana. So da Allah baka ji ba. Da Allah, tunda na ga kuna da kyakkyawar alaƙa da ita, ina so ka rarrashe ta, ka kwantar mata da hankali. Duk da dai ciwon da yake jikinta ya riga ya ci ƙarfinta, ko ba haka ba, abin da nake so da kai, bari in baka fom ɗin nan. Idan ta ga za ku iya za ta cike, sai ka cike ku dawo min da ita da shi. Wannan shine fom ɗin asibitin.
Daga ba za mu sake haɗuwa da kai ba. Ban san danganta matsalata da kai sai an ji ba.
Ana, Ana, me yasa kike yin haka ne? Na gaya miki dakta ya mun maganar wannan tafiyan Dubai. Ya tabbatar min da cewa in kika je za ki samu sauƙin wannan larurar taki.
Babu abin da za ka iya min. Za ka kare ni daga mutuwa ne? Ko za ka iya sake min sabuwar rayuwa? Don haka ka janye jikinka, ka ɗauke kanka daga matsalata. Bashi ne zo. Ga ƙofa nan, kai masa ka fice.
Bari ya shigo, ina son yi magana da shi.
Wace magana za ka yi da shi? Ban san ka sa kanka cikin wannan matsalar. Idan dan ni za ka yi, na gode, ka bashi.
No, ki bari, ina son masa magana ne akan larurar ki. Lalle ya mai da hankali akan ki.
Ana, ki buɗe ƙofar, ni ne fa. Ki buɗe ƙofar mana. Yana ta kwankwasa ƙofa ba za ki buɗe ba, kuma kin ji ƙarar ƙofa. Eh?
Ina ɗaki, ina gyara ɗaki. Ban ma ji kayi nokin ba wallahi.
Amma kuma na ji kamar muryar mutum a cikin gidan nan. Muryar wa na ji?
Tambaye ki nake, waye shi?
A'a, babu kowa. TV ce kawai a kunne.
Ba ƙarar TV na ji ba, muryar mutum na ji. Idan kuma ƙarar TV ne, me yasa ki kashe TV yanzu?
Ni ma da na je na ƙara shine sai na kashe. Haba, haba Bash. Ka yarda da ni mana, wai ƙarya zan maka ne?
Ya magana ku da likita?
Babu wani magana tsakanin da likita.
Kuma abokina Nazir ya kira ni a waya ya gaya min cewa ya ganki asibiti. Har kuna magana da wani?
Eh, da na fita shine sai muka haɗu classmate ɗina. Shine muka tsaya muka gaisa da shi.
Kuma amma da kika ce min baki da wani alƙawari da likita. Ofisa, lafiya ne?
Ah, no, yes, ka gane? Lafiya lau. Ina wucewa ne nan sai na ji alamar sautin muryan kukan mace. So shi yasa sai nake so in duba in ga what is going on.
Ko?
Eh, yes.
Ofisa, nan gidana ne, kuma menene yake faruwa? Abu ne da ya shafe ni da iyalina. Ka ji ko?
Kaga, dukan matarka ya saba ka'ida. Hukuma tana da haƙƙi a ciki. Ya kamata ka gafara in shiga in duba in ga me yake faruwa.
A da ka san ya nake kallon ka? Ina kallon ka kamar mutumin da ya san abin da yake akan aikinsa. Ashe tunanina ba daidai ba ne. Kai alamun sirri ne? Kana wucewa ta ƙofar gidan haka gane cewa wani abu na faruwa a ciki? Besides, wace doka ce ma ta baka yanci da zaka shigo cikin gidana kai bincike ba tare da wani kwakwaran dalili ba? Akwai? Nan gaba idan kana so ka shigo gidana, ka shigo gidana kai tsaye, ba sai ka zo min da irin wannan ba. Kawai ka zo kanka tsaye. Shine.
Yalla bai, me yake faruwa ne?
Eh, ba abin da ya same ki?
Ba abin da ya same ni. Sweetheart, mu shiga daga ciki ko?
Sweetheart.
Lafiya da ganki da sassafe haka?
Wallahi na zo kaman wani taimako ne.
Kuma kike zaune a waje? Mu shiga ciki mana. To kada ki damu. Na san zaki mamaki da ganin yadda gidan ya canja miki saɓanin yadda yake a baya. So bayan fitar ki na sallami Lami mai aiki, kuma kin san irin yanayin aiki na zirga-zirga ba za ta banni in samu time ɗin da zan gyara gida ba.
Idan kana son wata ba sai a kawo maka ba, sai ta ci gaba kafin wani lokaci ko?
A'a, ba na buƙata. Me yasa miki a hannu?
Na yanke ne.
Okay, bari in kawo wani bandeji ko daure miki saboda ƙura kada ta shiga.
Kaga. Yana cikin ƙaramin durowa a sama.
Na san inda yake. Me kike haka?
Me Mai hali baya taɓa canja halinsa.
Ki bar shi, zan yi da kaina. Kawo hannu. Menene dalilin da ya sa kika zo gurina?
Takarda aka bana inda nake neman aiki. Aka ce min mai anguwa ya sa hannu tare da wani babban ma'aikacin gwamnati. Shine sai na kawo ka saka mu.
Ina bayron?
Wallahi na manta, ban zo da shi ba.
Idan da takardar saki kika ka rubuta miki, ai ba za ki manta da bayron ba ko? Ki ɗauki wayan ki amsa, ki ɗauka ka ta katse.
Me?
Wayata ki ɗauka kar ta katse.
Ok. To.